Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Ana wata ga wata, muna ƙoƙarin a sauke mana kuɗin mai, kuma ana ƙoƙarin a ƙara mana kuɗin mai a nan ƙasarmu ta Najeriya. Shugaban Bankin Duniya yana ba ma wato gwamnatin Najeriya umarnin su ƙara kuɗin mai zuwa ₦750, ₦750, saboda in ba an ƙara kuɗin mai zuwa 750 ba ne, to Najeriya ba su samu wato kwanciyar hankali, zaman lafiya ba, saboda ana tunanin wato wannan shawarar da Bankin Duniya ta ba ma wato ƙasarmu ta Najeriya, suna tunanin Najeriya ta ciyo bashi da yawa a hannunsu ba su biya ba, shi yasa suke tunanin idan aka ƙara kuɗin wato mai za su iya samu su biya wannan basussukan nasu gaba ɗaya. Sannan kuma talakawan Najeriya suna cikin wato mawuyacin hali wanda suna buƙatar wato taimakon gwamnati, sannan kuma a ce a ƙara musu kuɗin mai. Jama'a da yawa suna tunanin to me ya kawo Bankin Duniya sa baki a cikin maganar wato arzikin Najeriya, a maganar jama'a kenan. Sannan kuma talakawa suna shan wahala, kuna ƙoƙarin ku ƙara musu kuɗin mai, wannan ba daidai ba ne. A yayin da Daily Trust ta saki wannan labarin, wallahi abun ya jijjiga ni sosai. Labarin na matukan jijjigawa sosai wallahi. Saboda ba daidai ba ne a ƙara wa talakawan Najeriya kuɗin mai. Sannan kuma ana tunanin idan aka ƙara kuɗin mai abubuwa zai dawo yi sauƙi. Ba abun da zai sauƙi, wahala za ta ƙara shiga cikin mawuyacin hali ne. Saboda haka mu a namu shawaran a bar mu kawai mu yi rayuwar mu da muke yi, a bar mai a 65, subsidy da aka cire a bar ta haka, kar a ƙara karɓar rancen kuɗi.